Makon da ya wuce a bazata.
Wayo Allah na wayo! Wayo Allah na wayo Allah na!
Sa music gaba ɗaya ki ƙure abu. Me amfanin irin wannan? Duk makota gaba ɗaya kin damu kowa a cikin gidan nan?
Assalamu alaikum. Eh, me ke faruwa nan?
Baba ka
Da ta isa ta shigo gidan nan. In zo in ganka da wata macen banda ni.
Amma dai kin san mene? Inda son samu ne wannan bikin da gaba ɗaya sai a haɗe ni lokaci. Da zai faɗa. To, salamu alaikum.
Ai ne ba zan
Salamu alaikum. Kai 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 kai. Na ganka kana ofis kuma kana tsaye kamar kujera ta yi maka ɗan haka.
Dama yanzu nake tunanin zan je in same ka a wajen aiki.
Lafiya?
Ka ribar kawai.
Wai a ce wai zancen aure ne ai ta yin abu kamar kuma ƙauna. Ya ƙi ci ya ƙi ci wai ita ta manta dalilin da yasa aka auro ta ne wai ta?
Wallahi abubuwan da suke damuna wani lokaci da ka san ɗora hannu akan kurmi ihu.
Ka ban da ka kurma ihu ana zaune kalau haka? Kai.
Ba dai Amina ba ce.
Ita ba. Domin ita ma jiya nata tashin hankali ta.
Magana sai fama magana nake, sai fama nake da kai.
Dan Allah Amina ki tsaya ki ci. Kin san shi komai da kika gani a rayuwar nan fa a hankali ake bin sa. Gaggawa aiki shi nan ce.
Yanzu kana tunanin ni bai ba a hankali ba kenan? Duk irin wannan haƙurin da na yi. To ka ga saurara. Tunda na yi na yi da kai ka ƙi ka turo. A yi magana gun iyayena. Zan haƙura duk wanda iyayena suka bani zan aure shi. Amma ina so in tabbatar maka da cewar ko da na yi auren zan kashe kaina.
Me ya kawo kuma maganar kisa a ciki? Amina ke. Yanzu wannan magana ita ta take taso da wannan ranar gatsal gatsal haka. Shikenan ki bani dama ta ƙarshe yanzu shikenan zuwa nan da ɗan wani lokaci ƙanƙani ba mai nisa ba zan zo za a yi za a ɗaura aure. Shikenan.
Ka tabbata?
Eh.
Ba dai wai Amina ba.
Ita ba.
Ha'a. Ikon Allah.
Ku kuma wai sai ku ce yanzu ko ina cikin anguwarku akwai teloli, amma ku sai ku ce dole wai akwai ainihin special telan da ku kuka fi so a rayuwa. In ba shi ba kuma hankali ba zai kwanta.
Ka ga wannan kenan? To abin da nake so in duk inda duk ko ina yake ko mun nisan sa sai na je nan na neme shi, domin ni abu ai maka aiki mai kyau shine aiki, ba wai ai maka aiki bara-bara ba.
Gaskiya ne. To kuma sai ki tashi tafiya ba waya a hannu.
To wayan ba caji, to me zan zauna ina riƙe caji?
To ai shikenan. Yanzu ni ban san yadda za a yi ba to. An gama aikin ne?
Yana dai kan yi amma an kusa. Ka san abin ne ba sauƙi aikin, suna ƙoƙari wallahi.
To shikenan. Ni yanzu kamata ya in tafi to, tunda ke kin ga zama zaki.
Ina? Caɓɗijan. Ina za ka?
In tafi mana.
Ai sai dai ka zauna a nan mu sha wahalar tare.
Kai mata ke.
Ai ba inda za ka je.
Mata iyayen giji. To da ina da wani aikin da zan yi. Da a ce ina da wani aikin da zan yi.
To tunda yanzu ba ka da shi dole ka zauna.
Wai dole. Dole ƙanwan naki.
Ai wallahi sai dai ka zauna mu sha wahalar nan. Amma kar ka damu, bari in duba in gani ko ya kammala aikin.
Dan Allah duba ki gani.
In ya kammala sai mu tafi.
Duba to ki gani.
Ne bana masa ba har yake tunanin zai min kishiya.
Namiji sai kin masa? Ai ba sai kin wa namiji ba zai miki kishiya. Kawai ki ce ya ci moriyar ganga zai yarda koranta.
Haba Hafsat, yaushe ma ya gama cin moriyar wannan gangan har zai tunanin ya da koranta?
Yawa kuma an ce da tsuntsu ya sunansa.
Kina nufin ki ce mu ya fara gazawa da ni kenan? To ta wani ɓangare? Kulawa ko hakkin shimfiɗansa?
To na ji wannan karatu. Ce ko da kin masa karatun jahilcin mata.
Babu tambayan da ban mishi ba, sai ce mu kawai ra'ayi yayi. Wallahi ni na fara zaton ko akwai wani ɓoyayyen sirrin da baya son in sani.
Wanne kika yi masa? Rashin hankalin ko rashin mutuncin?
Rashin mutunci.
To amma ki sarka masa da hauka mai siga. Na tabbatar wasan zai ba da sha'awa. Ki ji yadda karatun zai ƙare.
Ya gari.
Wallahi lafiya kalau.
Nafisa kenan.
Wallahi ya jama'a.
You are always fresh.
To ya za
Zi.
Sannu da zuwa.
Ya gari.
Lafiya ƙalau.
Ya yi. Ya su.
Wallahi kan gasar muna nan.
Ana nan ana ta Zainab.
Ana ɗan tattaɓawa.
Ai wani albishin na zo muku da shi. Mun haɗu da Alhaji. Kin san me ya ce? Yace ana gama reception. Ana gama reception. Jirgin London.
Eh?
Eh.
Kai ina miki murna.
Komai da komai na cikin mota. Ai na daɗe a nan wajen. Mu je ki gani.
Mu je.
Je ina gaya miki. Je mu je.
Zuriya. Zuriya. Me wannan?
Abincin ka ne.
Abinci.
Ya?
To tunkiya ce ni ko rago da za ki kawo min wannan kice mun abinci a cikin gidana.
Amma tunda ka faɗa ina ganin ai haka ne.
Wannan ba zan yadda da wannan cin mutunci ne kima cikin gida ba, ki kawo min wannan abin ki ce wani abinci.
Ko an gaya maka ni jaka ce? Ga kicin can ka je ka girka ko baka iya ba ne. Ni na gaji da yi makatan gardi kaman ka girki a cikin gidan.
Ni na gardun? Yarinyar nan fa zuwa za su kulla mun shi da wajen haji.